Tijjaniya ne ko hawo ka gani. Ɗan Tijjaniya ne kai, hawo in jibgi Shehu a gaban ka, hawo, ɗan Tijjaniya ne wannan. Hawo ka gani. Dama akwai kwantan matsala ta ganin Allah ƙuru-ƙuru da Shehu Ibrahim ya zo ya tabbata cikin musulunci, hawo ka gani. Daga ganinsa ɗan Tijjaniya ne, hawo. Na wallahi, hawo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai.
Sheikh Alkanawi, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a.
Babban aiki. Imam Ahlus Sunna wal Jama'a.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah, ya wajen nan?
Ya gari, ya jama'a?
Alhamdulillah.
Kwana biyu ya Sheikh Musa Abdullahi na Lagos, Idaraba.
A Malam Musa, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Wallahi alhamdulillah ya Sheikh.
Amma kana arewa ko?
Na'am?
Kana arewa?
A wallahi ina Lagos, ina dai wajen aiki.
Ok, nan ba idiyar ba ba ne nan?
Na'am?
Ne nan ba idiyar ba ba ne?
Ba Idaraba ba ne ba, nan kasuwa ne, Laduko, Laduko.
Ok, Allah ya taimaka.
Kasuwan Inyamurai da ake sai da kayan fas.
Allah ya daidai, Allah ya taimaka.
Ya Sheikh, ya kwana biyu, ya jama'a?
Wallahi alhamdulillah, da Allah a gaishe mun da yan
Ranar muna magana na kira waya ka daga kana live. Ana raba littattafan, na ce ko za a aiko mana da su.
In Allah yadda za a san yadda za a aiko su ne gaske, insha Allah za a yi haka.
To shikenan, Allah ya sa Sheikh.
Allah yadda za a yi haka. In Allah ya yi.
Ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Wallahi alhamdulillah, Allah ya taimaka.
Malam, sa kanka babban gida ya
Amin, Allah ya fama.
Allah ya jagora. Malama Fauziya.
Allah ya Sheikh.
Na, nace ka sa kanka babban gida sai a yi like.
Malam,
To Malama Fauziya tana magana, ina zuwa.
A nace ka sa kanka babban gida sai mu yi like.
Malama Fauziya, me kika ce? Ke ba ma yin ma magana da ke ba?
A nace ka sa kanka babban gida sai mu yi like.
A'a, na ce ke ba mun ɓata ma da ke ba.
A yan suna kwa kuna gaba ne.
Ok, ta nan za ki ɓullo kenan. Allah ya ƙara miki lafiya, Malama Fauziya.
Amin, ka san wannan yan bidiya ke da wannan, ma ku dai ban san ku da wannan ba.
Allah ya shiga lamarin ki. Eh, wato ta inda za ki kama ni kenan. Cewa mu ai muna gaba ko?
Ina live ma Facebook ka kira ni kai.
La Malama Fauziya, ina so nake sai na huta. Akwai ofis ɗina yanzu haka ana aiki. So nake sai na gama shirya ofis.
Assalamu alaikum akram akalla, ina gaisuwa.
Malama Fauziya, cikin time ɗin da kike da shi. Malama Fauziya, cikin time ɗin da kike da shi, Malama Fauziya, za ki zaɓan mana lokacin da za mu sa a gidanki mu sa littafi mu dinga zuwa muna karatu.
A yanzu an mauna furaku ni da kai, shi yasa ka ba zuwa gidana.
A'a. To na ce mun ɓata kuma kin ce ai ban ɓata ba.
Yan bidiya Ga yan bidiya sun shiga tsakanin mu, an muna furaku, shi yasa ka ba zuwa gidana.
A ban daina zuwa ba wallahi Malama Fauziya, kuma zan dawo zan sa littafi. Insha Allah cikin satin nan za mu gama gyaran ofis ɗin.
Wallahi Malam Waisu ina son mutum shi kaman gaya ma Allah, amma Malam Waisu bai shigowa gidana, ban san me na yi ba. In ya zo na ɗauko shi sai ya wuce.
A Malam Uwaisu zai ringa zuwa.
In na ɗauko shi sai ya wuce.
Zai ringa zuwa. A'a, zai ringa zuwa ma. Ai tunda kika yi magana a gabana, Malam Uwaisu yana ganin mutunci na. Zai ringa zuwa.
Musulma.
A masoyina Malam Suleiman, Allah ya ma jagora. Allah ya shiga lamarinka, Allah ya kula da kai.
Akram akalla, ina gaisuwa.
Eh, Baba Gana, ina amsawa, ya Maiduguri?
Lafiya kalau Maiduguri, lafiya kalau, ya kwana biyu?
Alhamdulillah, Allah ya jagora, Allah ya shiga lamarinku, Allah ya kula da To alhamdulillah, na samu sauƙi.
Ya muranka?
A na samu sauƙi, Da khairin wa afiya.
To masha Allah, ina kasuwa ma yanzu. Na fito kasuwa ma.
A to Allah ya taimaka. Da Allah a gaishe min da Al-ilmu zinatul fata, Malam Ahmad.
Amin ya rabbi.
Akwai sauran littattafan sama a nan.
Malama Fauziya, Ghana muke so mu kai wa'annan littattafan kuma. Na ji kina wannan, in kuma kina da wanda za mu kaiwa ya kai mana su Ghana, to Malama Fauziya, na ga kina business a wannan a Najeriya.
Wani littafi kenan?
Eh, Malama Fauziya.
Na malam, ina jin ka.
Na ce wayannan littattafan muke so mu kai Ghana a raba kyauta.
Ah, okay.
To na ga kina business a wannan a Najeriya, ban sani ba ko kina da wanda za mu iya kai masa littattafan.
Online. Yanzu haka ma a za kai ka yanzu haka kayana na Abuja. Na sayi wani riguna za ka yi Accra. Da na da mai shi magana.
Abuja.
Eh, mai shi na Abuja.
To yanda za a yi ki yi min wannan
Na sayi riguna guda bakwai wurin shi. Na'am.
Wato a haɗa sai a kai, zai bayar a kai kuma.
Eh, ai yanzu haka kayan zai baya kawo mini Ghana, Accra. Sha ja karɓi.
To ki masa magana sai ki tura min da number sa. Amma littattafan fa suna da yawa fa, za su kai 100 wanda za a kai Ghana.
Okay, ba damuwa. A bai da damuwa, ni na yin biya kuɗin da cajin da za a karɓi, ai za baya. Kuma akwai uncle na Malam Sidi, shi ma dan sunna ne sosai, yana yi shigo gidan gama.
Ok, shi ma a Najeriya yake?
Ba sai shi ya karɓi. A shi yana Ghana ne, garin mu ɗaya jura. Da shi in bar a kai ma, ai shi dan sunna ne kwarkakke sosai. Da shi ya kake son a yi da littafin ya kai Ghana?
Akwai, za a kai Darul Hadis.
Na ne Accra kenan ko?
A'a, kuma si za a fara kaiwa.
A okay, wurin su.
A nan a Accra za a kai masallacinmu a Shama kenan.
Eh.
Masjid bin Abbas. Sannan kuma in kina ganin a Nima ai kike ko za a iya kaiwa Nima kuma, nan ne santa, sai a ajiye wa'yansu. Duk wanda yake gurin Madina ko yake gurin Nima da sauransu, to sai a bashi location ɗin da zai je ya karɓa. Sai mu samu wani wanda kika aminta da shi, sai a ringa ba da sa ana zuwa wajensa ana karɓa, saboda littafin da
Gaskiya dai ni dai Nima dai Nima nake, amma ni gaskiya Nima wanda na sani su duka yan tarika ne, yan bidiya ne.
A
Tsakani da Allah. Ni da su ba mu da alaka.
A to ke ma fa kina da alamar tambaya fa.
A ta yi ni ban ɓoye kaina ba, ai dama ciki na fito.
Iko Allah, sorry.
Ni ban ɓoye kaina ba.
In ba kina da alamar tambaya ba.
Inda Ejura ne, Ejura dai ina da wanda za a je a ba Rafa ne na shi sunna ne zukake kuwa. Amma dai Accra dai inda ka faɗi Nima nan dai.
To ba matsala insha Allah, saboda muna so ne littafin haka a raba, wani bawan Allah ne ya siya.
Malam Suleiman, Malam Alkano yana dai son ya dubiya min gamo ne. Wa a aka nake. Ai gaskiya guda ne ko Malam Suleiman, wanda na sani kenan.
Eh, gaskiya ne.
A ke wanda kika sani fa, kin fa taɓa ba da labari ba wanda cewa ba mu shiga, ba mu shiga, masu hakan nan shi eh su ne malaman ki fa, Malama Fauziya.
To ai ilimin ai sosai kuwa. Eh, shi na shi sa ban ai ban kariya. Sai sa na faɗi maka ni wanda nake alaka da su ne su duka dan tarika ne.
Malama Fauziya, malamin Malama Fauziya shine ya ce wai za a ce wai su shiga aljanna, wai sai su ringa haka, ba mu shiga, ba mu shiga.
Eh, da tsakanin shi ba mu shiga wallahi ya ce musu.
Assalamu alaikum malam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Suleiman, ya gida, ya ibada?
Malam barka. Alhamdulillah, barkan ku da ya kuke. Malam, kenan dai wannan wali shine kenan dai su malaman Fauziya idan sun je kenan sai an ci shiga sai su ce ba su shiga, ba su shiga.
Wallahi ko wa'azin shi muke zuwa tafsiri duka wurin muke zuwa ba su ne nake maka.
Malam Fauziya ku ne kenan. Idan an ce ku shiga sai ku ce ku ba ku shiga, ba ku shiga kenan.
A ni dai ba ni ciki yanzu, wallahi ba ni ciki. Na ga gaskiya ta ba su an kuka karantar muna ba su karantar muna haka nan. Namu dai mu je wurin maulidi mu kwashi rawa da kyau, mu yi abinci, mu yi bauta.
Iko Allah.
Aka yi aka yi tafsiri kadan.
Amma Malama Fauziya yanzu fa ta gane fa, da take ba da labari fa. Da take ba da labari Malam Suleiman.
A wannan dai gaskiya ne.
Ka gani ma sanda ina ɗariƙa da ko wallahi haka ake bi na a baya, wallahi haka ƙattai suke bi na.
Ni gidan tarika na fito.
Ni ɗariƙan ma malam Madi ban taɓa ta ba.
Da
Ban taɓa ɗariƙa ba.
Da duk inda ka ganni ko fararen kaya nake sawa da farin rawani, takalmi na fari, in samu wani abu kore, ruwan nan.
Iko Allah. Sai kenan.
Ruwan nan.
Green kenan ko?
Sai dake na zamani.
Nan wani abu green irin wannan mayafin nan na yafa. Ga katon carbi a hannu na firgita jahilai. Da ana gayyata ta gurin dala'ili, duk inda ake maulidi gayyata ta ake unguwa unguwa. Wallahi.
Ko Allah. Business.
Haka idan ishiriniya ce. A yanzu haka ina da wata ishiriniya ana. Nawa ya ɗauko ma nan ka gani?
Malam, bana
Wallahi a yanzu haka ina da ishiriniya ta.
Dan karanta mana mu ji.
Allah malamin da la'iri ne ni kaga wato Malam Uwaisu ana ta magana, amma Malam Uwaisu da aka zo gurin nan shine kai dariya. Malama Fauziya ta ka ƙarar ka Malam Uwaisu, kuma gaskiya ya kamata a ringa shiga, saboda ka san wani abu Malam Uwaisu, wa'annan mutanen yan bid'a
Na'am shehi.
Wato sun fi zuwa irin gidajen su Malama Fauziya, suna tunanin nan ba ma nan.
Na'am shehi.
Nan ya kamata a ringa zuwa gaskiya. A ringa zuwa.
To shikenan. Insha Allah shehi za a
Dan wallahi in ba haka ba za su je su batar da al'umma.
Insha Allah shehi.
An zo wai akwai wanda ya zo ya karɓi wannan littattafan ku da aka yi wajen ka?
Suna ta zuwa, littattafan ma kaman ba zai isa ba. Ni wani ya zo sai ce in bashi, yana da abokanai, sai in ce a sai zai zo da kansa. Yanzu dai ina jin an asa kusan guda 16, dama 24 ne.
A to alhamdulillah, ina jin a ƙaro gaskiya. Ai ban zaci ana zuwa a karɓa ba insha Allah.
Eh, bana badawa. Ana zuwa.
Amma Malam Uwaisu, in dai mutum bai zo ba ka a bashi, ko dan yana unguwa ko yana kusa da ku.
Na'am. Shi yasa ai da a ce Da tuni ya ƙare. Da ya ƙare, in ba dan na ce ba zan ba da ba da sharaɗi sai sun zo da kansu.
Yawwa.
Da tuni ma ya ƙare ana nema.
To alhamdulillah. Zan san yadda za a yi, to za a ƙara ƙarowa.
Insha Allah shehi.
Ga wani autan sufaye jiya na tarfa shi ya gudu. Ya kasa Shehu Ibrahim, ka san Shehu Ibrahim ya ce ana ganin Allah ƙuruƙuru ido da ido da wannan idon ya ƙazatan ɗin nan.
Wallahi. Akalan ba na tabbas cikin kitabu jawar rasai a cikin Kashiful Ilbas.
Eh, ya kawo wani wali da ya ga Allah ƙuruƙuru.
To amma sai ni ma Shehi, ni mamakin da ya bani sai ya ce wa illam tasbut shar'an. A'a, wa illam tasbut shar'an.
Ka san wato wannan abin?
Na'am.
Wato wannan abin ne ya ruɗi Junaidu.
Junaidu tabbas.
Ka san abinka da jahili.
magana ce ne. Eh.
Shi abinka da jahili. Sai ɗauka an ce ja'izun aƙalan shine ai yana ma faruwa.
Na'am. Na'am.
Yanda ya jahilci kalmar kenan. Ja'izun aqalan. Wanda idan an ce alja'izul aqali ko almumkinul aqali shine ma yutasawwaru fil aqli wujuduhu taratan wa adamuhu taratan ukhra. Ma yutasawwaru tasawwuri ne, khayal ne, la wujuda lahu, la haqiqata lahu.
Na'am.
Amma qad yumkinu wa qad la yumkin.
Na'am.
Shine ja'izun aqalan. Qad yumkinu. Shi yasa ma Annabi Musa ma ya nema.
Assalamu alaikum.
Saboda qad yumkinu. Amma da yake jahili ne sai ya ce wai Annabi Musa ya san ana ganin Allah ne. Wai shi yasa wai ya tambayi Allah, to waye ai ya ga Allah har Annabi Musa ya san ana ganin Allah ɗin?
Tabbas.
Wa alaikum salam. Autan sufaye, tsaya mu saka a nan, na ga kana ta so kai magana jiya kuma ai ka gudu ai. Tsaya mu girmama ka.
Tambaya zan yi.
To, i tambaya akan abin da muke tattaunawa, Allah ya sa mun sani, muna jin ka. Na so in sa ka a babban gida amma ya ki sawuwa. Eh, muna jin ka.
A ka sa shi.
Na'am.
Yana babban gida.
Wai Annabi Muhammad ya ga Allah ko bai gani ba?
To, a fahimta ta kake so in gaya ma?
Kawai a fahimtar ka ko kuma a ilimance kawai.
Ko kuma a abubuwan da malama suka faɗi?
A ilimance kawai.
To, Gaskiya a ilimance da wannan idan nasa ba abin da ya tabbata cewa ya ga Allah a ilimance kenan.
Ba abin da ya tabbata cewa ya ga Allah.
Eh, a ilimance aikace.
Eh. A fahimtar ka fa?
A'a, amma ilimance din ma.
Bai ga Allah ba kenan mana.
Eh.
Me hujjar?
Da wannan idan dai, da wannan idan na goshi. A ilimance kenan.
To a me ya gani kenan?
To, a wajen tahqiqi akan ce ya ga Allah da zuciyarsa. Ni shine fahimta ta kenan. Kuma ina da dalilai duk akan haka gaba ɗaya duk biyun.
Mu ba ma a fahimtar ba, amma ilmantan kawai Annabi Muhammad ya ga Allah ne ido da ido, ba wani wannan ba.
To ba matsala, tabbatar mana da wannan to da dalilai amma.
Me zan tabbatar ma? Ban kawai ya ga Annabi Muhammad ya ga Allah
Kawai kai ka taɓa jin an faɗa abu kawai ba dalili? Kawai a faɗa abu ba dalili.
Kamar ya ba dalili.
Haka ilimi yake?
Ban gane ba dalili.
To ka dalilin.
Dalilin shine kawai ya gani, shine dalilin.
To ai ka ji illar kuma, kaga irin wayannan kuna sa riga addinin musulunci kuna tozartar da musulunci. Kai ka taɓa ganin abu na musulunci babu dalili? Kawai ai dalili ya gani kawai shikenan. Yanzu in kiristoci ne suka tambaye ka irin wannan amsar zaka bayar? Ana magana cikin addini daman da molanka ne kitabun ra'asi, ba aya ba hadisi.
Kana ji?
A'a, ka gani da Allah, in dai ba magana karatu ba ne ni ba zan ji komai ba. Ba magana. Ni karatu ni na zo
Bai kai ya kai ba ne ko me? Na ce bai kai ya gani ba ne ko me?
Ba wannan abin aka tambaye ka ba. Ba wannan abin aka
Yo, ai amsar nake so gaban in gaban amsar na da bai kai ya gani ba ne ko me? Kawai shine bai kai ya gani ba, bai kai ya ga Allah ba.
Ka ji wani jahilci kuma. Kai an tambaye ka dalili kuma ka ƙara wannan, ka ƙara juyawa ta wani fannin. Haka fa suke, yadda ka san dabbobi fa haka suke. Allah, yadda ka san dabbobi haka suke. Kaji ba aya ba hadisi, kuma an gaya ma a ilimance ga abin da malama suka ce. Dukkanin yadda za ka kai soyayyen manzan Allah da kariya wa manzan Allah da kai da shehunanka kakaf, ba ku kai Alƙadi Iyad ba, wanda ya Kitabu Shifa. Duk cikin shehunanku kakaf daga na farko har na ƙarshe, wallahi ba su yi shi ba gurin bawa manzan Allah kariya, gurin yaban manzan Allah, gurin jajircewa da hidima wa janibin manzan Allah. Alƙadi ya duk cikin shehunanku na farko da na ƙarshe kakaf ba su kama hanyarsa ba. Amma wannan maganar da nake gaya ma na cewa babu dalili da ya tabbata cewa manzan Allah ya ga Allah da wannan idan nasa nan, shi ya faɗi. Shi ya faɗi. Ya ce babu dalili yanke ƙati'i. Ya ce babu asar mutawatiri ƙati' daga manzan Allah cewa manzan Allah ya ga Allah da wannan idan nasa. Ya ce wal qawlu bi annahu ra'ahu bi ainihi laysa fihi qati'un aidan. Yace idhil mu'awwalu fihi ala ayatai an-najmi. Yace wat tanazu'u fihi ma ma'thurun wal ihtimalu lahu ma mumkinun. Yace wala athara qati'un an annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka alqadi ya faɗi. Na tabbata duk shewunan da na farko da na ƙarshe ba wanda yayi wa manzon Allah hidima irin yadda.
Assalamu alaikum ya Sheikh.
Wa alaikum assalam. Amma ana yi ma magana ilimi, kaji mutum kamar dabba, shi ba wai ilimi wai ya zo ya tabbatar ba. To ya za magana addini babu ilimi, babu dalili? Kuma yanda malama suke cewa shi Ga wani nan da Allah mu ɗan sauke shi. Yanda malama suke cewa shine duk hadisin da ya tabbata, duk hadisin da ya tabbata daga manzan Allah ingantacce, to bai tabbatar manzan Allah ya ga Allah da wannan idan nasa ba. Duk hadisin da ya tabbata kawai cewa yayi ra'ahu, ya gan shi, da me ya gan shi ba a faɗi ba. Hatta Abdullahi ɗan Abbas cewa ya ra'ahu, ya gan shi, to da me ya gan shi a ingantaccen hadisi babu. Sai wa'insu ma suka ce akwai ruwaya ingantacciya ma daga Abdullahi ɗan Abbas ɗin da ya ce ra'ahu, ya ce ra'ahu bi fu'adihi marrataini, ya gan shi da zuciyarsa har sau biyu. Wannan ma shine ma ya inganta daga Abdullahi ɗan Abbas ɗin ma. Suka ce kuma maganar Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, na cewa duk wanda ya gaya ma cewa manzon Allah ya ga Allah, daga cikin abubuwan da ta lissafa, ya ƙirƙiri ƙarya wa Allah. Malama wanda suke bin diddigi suke tacewa suka ce abin da take nufi shine bai gan shi da wannan idan ba, shi ta kore, ba wai ganin gaba ɗaya ta kore ba. Da wannan idan bai gan shi ba bisa ƙa'idar la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Shi kuma Abdullahi ɗan Abbas da ya ce ra'ahu, yana nufin ya gan shi da zuciya, kamar yanda ya tabbata gare shi ta wata ruwayar ra'ahu bi fu'adihi marrataini, inda malaman tafsiri suna kawowa cikin tafsirin suratul Najmi. Wannan shine maganar karatu. Amma kaji ana maganar dalili, wai bai kai ba ne ya ga Allah. Wannan wauta ne, wauta ne da jahilci irin naku. Har yanzu maganar dalili ake kawai. Shikenan manzan Allah ya kai sai a yi masa ƙarya kenan ko? Haga wannan wata aƙida ce ta sufaye, sai su ƙirƙiro ƙarya su jingina manzan Allah, sai su ce wai ai suna ɗaukaka darajarsa ne da wannan ƙaryar. Ai manzan Allah ya fi ƙarfin ciko, wallahi ya fi ƙarfin sai an masa ciko, shi cikakke ne. Wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa akmalu minka lam talid nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Manzo Allah ya fi ƙarfin sai an yi kara kara an ƙirƙiro ƙarya sa'an nan a ce wai za a ɗauka kawai darajarsa. Kuma duk nan fa abin da suke so su kai shine so suke yi su ce manzon Allah ya gani, sai su ce to ai waliyansu ma suna gani, duk nan suke so su kai. Haka Shehu Ibrahim kuma yayi, nan suke so su kai kawai. Manzon Allah ya ga Allah, sai su ce to ai shehunan mu ma sun gani, nan suke so su ji. Haka Shehu Ibrahim yayi, sai da yi littafi akan ganin Allah ƙuru-ƙuru. To mun ji manzon Allah ya kai ya ga Allah, to shehunanku kuma waliyanku da suka gani su ma sun kai kenan, sun kai matsayin manzon Allah kenan. Ɗan bida'a kamar dabba fa yake fa, wallahi ɗan bida'a yadda ka san dabba haka yake. Wallahi ɗan bida'a kamar dabba yake, marabashi da dabba ƙaho kawai, amma tunaninsa tunanin dabbobi ne. Kai ka taɓa ji ana maganar addini ka ce wai a ajiye ba aya ba hadisi? To da me za a yi addinin? Da wahayin shedan ko? Allah ya sa mu dace.
Bari ɗan yi magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Ya Sheikh, fatan kana lafiya.
Alhamdulillah, ya gida, ya ibada.
Ƙoƙari a wajen naku. Alhamdulillah. Ya jihadi.
Wallahi ana taɓawa, Allah ya karɓa mana.
To Allah ya zama jagora.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malamai, barkanku da rana, ya kuke, ya ƙoƙari?
To malama, sannunki ne. Ya gida, ya ibada?
To Allah ya taimaka.
Amin, ke ma Taimake ki.
Alhamdulillah, Allah ya taimaka.
Amin.
Amin ya rabbi. Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa.
Akwai topic ne da ake magana akai?
Amin. Wallahi ana magana ne akan ganin Allah. Ka san su 'yan ɗariƙa, musamman Shehu Ibrahim, ya ce ana ganin Allah ƙuru-ƙuru.
Eh.
E, da wannan idan a nan duniya ƙuru-ƙuru. Yanda kake gani na, ya ce haka ake ganin Allah.
Kawai sai a haɗu.
Eh, to shine wani ɗan ɗariƙa ya zo yake so ya karkatar da topic ɗin.
Allah ya ganar da mu. A yanzu haka ya shigo nan gidan kenan.
A ya shigo, amma ya zo zai mana shirme.
Allah ya kyauta.
Ya faɗa ba an ce ya kawo aya ko hadisi ko dalili, wai babu, kawai an yi. Kaga irin wannan.
To ai hujja ko a littattafan nasu ma ba lallai a ce ya san inda abin yake. Ba mutane ne masu karatu ba.
Jiya jiyan nan na gama faɗi. Ka san Malam Umar, jiya jiyan nan na gama faɗi, akwai wani da ya zo nan. Wallahi ɗan gidan babban shehi ne a Zaria. Wallahi babansa babban shehu ne. Amma jiya jiyan nan ya zo na faɗi wata magana.
Ina jin.
Ya ce ya san maganar, na ce sai ya buɗe wajen, wallahi kasa ya gudu.
Ai ba zai buɗe ba, bai sani.
Ni kuma na ce ni kuma ba zan ba shi karatu kyauta ba.
Ba su da time ɗin karatu ai. Ba su da time ɗin karatu.
Na ce dole sai ya kwantar da kai. Daga ƙarshe dai
Da dai baitin waƙa ne maybe zai iya kawo maka.
Ba sa karanta littattafan nasu, har shewunan nasu fa. Allah mun fi shewunan nasu ilimin ɗariƙar.
Sai dai waƙoƙi. Gaskiya. Dan da sun karanta kuma sun san meye a cikin, da sun ringa dawowa daga tafiyar da suke kai.
Wallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa yake magana? Aliyu.
Aliyu, Aliyu. Ya kuke? Barkanku da rana.
Aliyu, na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Barka da an lafiya. A Mala Aliyu na can ƙasa, ba Mala Aliyu Musa ba, Malam Aliyu wa yake SFR.
Lafiya.
Ina ganin mun saka a babban gida, kai ɗan ɗariƙar ne.
Malam A'a, ba mu bai, kakana ma ba dan dariƙa ba ne, kakana ma.
To Allah ya taimake ku, wallahi Allah ya raba ku da shirka.
Gaskiya malam, duk wanda ya shigo aka ji cewa ba ɗan ɗariƙa ba ne, a ringa taya shi murna.
Eh, wallahi Allah ya raba su da shirka.
Ba ƙaramar kuɓuta mutum ya yi ba, babban musiba. Shirka?
Kakana ma ni babana ma tasowa ne ta yana yi. Ba haye muka yi ba.
Ban gane ba.
A'a, au yana ɗariƙar ko yana me?
Yawwa.
A'a, haba, haba, ina. Tsakaninmu da yan dariƙa ai magana ta gaskiya, ni dan uwa ne gaskiya.
Eh?
Ka ce Ahlus sunna kake.
A'a.
To ɗan shi'a ne?
Dan tafiya Alƙur'ani zalla.
Yawwa, na gane, na gane, na gane.
Shi yasa ake kwana-kwana ai.
A tsaya, baƙonmu ne kai. Wallahi daman ina neman ku. Ɗan tafiya Alƙur'ani ne zalla.
Wallahi Alƙur'ani
To ai kai gwara ɗan ɗariƙan ma da kai.
Ni ma ina da tambaya nan gaba kaɗan.
Wallahi gwara ɗan ɗariƙan da kai, dan kai baka sallah.
Gaskiya. Usul ya saɓa.
Waye?
A baka sallah kai. Ai gwara ɗan ɗariƙan ma da kai, shi yakan yi dungure dungure.
Waye?
Kai yanzu kana sallah?
Ina ya za in riƙe Qur'ani ka ce ba zan sallah ba?
Amma Malam Aliyu, irin tamu sallar kake yi?
Ina jin ka. Sallan ma kala kala ce kenan.
A'a, tambayar ka ne, irin tamu kake yi?
Gaskiya irin ta nake yi.
Irin ta?
Eh.
Tamu fa in muka tashi, tsaya ka ji yanda ai muke tamu.
Wace iri? Eh.
In muka tashi, idan jam'i za a yi, za a tada iƙama.
To ina ji.
Idan an tada iƙama, za mu yi takbiratul ihrami. Allahu akbar. Sa'an nan za a yi karatun Fatiha da sura.
Eh.
Sa'annan in aka gama a yi ruku'u.
Eh.
Sannan a yi sami Allahu liman hamida, a ɗago. Sannan a tafi sujjada. Sannan a ɗago daga sujjada, a ƙara komawa sujjada.
Ina jin ka.
A yi sujjada biyu. Sa'annan a sake tashi. A yi kabbara.
Da zai da
A yi karatun Fatiha. Irin wannan kai ma kake, Aliyu?
Eh.
A to samo ta cikin Alkur'ani.
Da za ka
A tsaya, tsaya, tsaya da Allah, tunda irin ta kake ko kuma da Alkur'ani kai imani kadai.
To ba haka bane.
Faro Ina takabiratul ihrami a cikin Alkur'ani? Ban kaɗo mana ita, fara.
Gaskiya karatu na bai yi zurfi, magana ta gaskiya kenan.
Eh.
Maganan gaskiya zan gaya ma, karatu na bai yi nisa ba.
Karatunka bai nisa ba amma kake addini a haka?
To ai neman addini abin nan din muke yi.
Kai yanzu ma ba za ka iya kare sallar da kake yi ba, ba za ka iya kare ta ba. Amma kake yi.
Sallan da nake.
Eh.
Dalili.
Tambayar ka ne, ba za ka iya kare sallar da kake yi ba yanzu kai kenan.
Sallar da nake in kawo ayoyi in kakkare ta.
Eh.
Magana ta gaskiya ba zan iya ba.
To, ka san shawarar da zan baka? Yanzu dai ba zan ce ma arne ba.
Amma tunda aka jawo mini Alƙur'ani aka fassara mini.
Saboda akwai jahilci tattare da kai, tsaya ka ji, ba zan ce ma arne ba yanzu. Saboda na fahimci akwai jahilci tattare.
To ni ko jahilin ma ka kira ni.
A'a.
Ko jahilin ma ka kira ni to.
Akwai dai jahilci tattare da kai, ba shi a haka, ni ban ce ma jahili ba.
To shikenan, Allah ya yi mana.
Gaskiya shawarar da zan baka ɗan uwa, hanyar da ka kama wallahi ba addini bane.
Ba addini bane?
Wallahi hanyar da ka kama ba addini bane. Kai yanzu ko babanka aka jingina aka ce baya magana.
Eh.
Aka ce baya magana shi babanka. Kuma bayan ka san ba kurma bane, wallahi sai ka ji haushi. Ko ba haka ba?
Tabbas. Tabbas.
To amma fa ko a wajen ku manzon Allah baya magana.
Manzon Allah ne baya magana?
Ah, to shikenan, ina maganar da ya ka mana? Ai dai ya karantar ko? Ya dai karantar ko?
Eh. Eh.
Ko bai karantar ba, bai yi bayanin Alkur'ani ba, ga yanda Allah ya ce, ga yanda dan a gane, ko bai yi bayani ba?
Yayi.
To ka mana bayanin da ya yi.
Kaman yaya kenan?
Kai fa kace yayi bayani. Malaman ku ba suna tafsirin Alkur'ani ba?
mana, tun da ya zo mana da Qur'ani.
Su ne wa mutane bayanin abin da Allah yake faɗi, yake nufin bayi su yi.
Eh, suna yi. Eh.
Manzon Allah ya yi irin wannan bayanin ko bai ba? Ko haka ya ƙyale wa al'umma kowa ya fahimci wani abu cikin Alkur'ani fahimtarsa daban. Haka manzon Allah ya ƙyale al'umma a kai.
Yayi mana.
To ina bayanin da ya yi to?
Yayi mana.
Yana ina to? Ina za mu samu bayanin?
A cikin Alƙur'ani.
A cikin Alkur'ani kuma? Ai Alkur'ani zancen Allah ne. Bai yi bayanin abin da Allah yake nufi da ayoyin ba kenan. Kawai zuwa ya karanta bayi ko?
Yayi mana. A'a.
Aliyu. Aliyu dai ya dai tabbata baka sallah, Aliyu.
Ina jin ka, ina jin ka.
Aliyu ya tabbata kai dai baka sallah. Allah ya shirye ka to.
To shikenan tunda aka ce.
A gashi ka kasa zakulo sallah cikin Alkur'ani, ka ce irin tamu kake yi, mu kuma irin tamu mun haɗa da Alkur'anin mun yi imani da shi, mun haɗa kuma da zantukan manzon Allah, sannan muka yi sallar.
Amin, amin, nagode.
Kai kuma baka haɗa da wannan ba kuma kake yin irin tamu. Ai baka yi adalci ba. Ai kamata yi irin taka daban take da irin tamu. Amma ta yaya mu mun yi imani da Alkur'ani, mun yi imani da hadisi, Sannan ka yi imani da Alkur'ani kawai ka ce wai irin sallan mu ɗaya. In kai haka ai ba kai mana adalci ba, kai irin taka daban take, kuma ka kasa zaƙulo ta cikin Alkur'anin. Yanzu za ka je ka kwanta ne? To ya ma sauka da kansa. Haka suke fa. Kun ji fa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji fa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Kun ji fa jama'a? Haka fa suke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Umar, yau Malam Aliyu Musa, barka da ya gida, ya wajen.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Malam Aliyu Musa. To ga wani na ma'aiki nan. Dama muna cikin lissa Shehu Ibrahim ne.
Assalamu alaikum.
Eh?
Cewa ne assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah gafarta malam, barka dai. An wuni lafiya.
Yawa barka da ya wajen.
Alhamdulillah, ya gari, ya ibada.
To alhamdulillah.
Ya kuma tunatar da al'umma.
Alhamdulillah.
Na ga wani bawan Allah wanda ya ɓace hanya sosai, wanda ana nuna mai ya dawo hanya yana kaucewa da yawa.
To ya ce shi da Alkur'ani kawai ya yarda. Mun ce kuma irin tamu sallar yake, ya ce irin tamu yake. Mun ce to ya nuna mana ita cikin Alkur'ani da ya kasa ya gudu.
To dalilin ai bai da gaskiya, bai iya kare kanshi, shi yasa ya gudu.
Malam ga wani malam nan.
Na gajiya.
Na ɗan gyara min wasa.
Malam, ga wani malam nan.
Ko data?
To malam ɗin nan fa can.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An wuni lafiya malam.
Lafiya ƙalau, ya wajen?
Lafiya lau alhamdulillah. Masha Allah, malam muna karuwa sosai. Allah ya taimaka.
Amin amin, kuma Allah ya taimake ku ya muku jagora.
Amin amin malam. Ai kyau, sai an jima malam.
Sai an jima, jazakumullahu khairan. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayannan mutanen. Wayannan mutanen. Duniya kenan, kaga abubuwa daban-daban.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Sheikh, barka da ƙoƙari.
Na'am, barkan ka dai, an wuni lafiya.
Ya alhamdulillah ya Sheikh, ya ijtihadi kuma?
Wallahi alhamdulillah, na ga wani sisi zai iya ƙwace Shehu Ibrahim.
Allah ya saka.
Na tura masa wani ne sunansa Sisi.
Okay. Wai Sheikh.
Ga wani Sharif Sale Ibrahim. Ka mutanen nan fa. Mutanen nan akwai mutanen banza fa.
Ga wani Maharazu. In ka ji Maharazu, sunan 'yan bida'a ne. Ga wani Maharazu. Wancan mun ɗauko ka na can sama. Ga wannan kai illarka, wannan jahili ne.
Salamu alaikum.
Eh, zindiki ne mai zagin sahabbai, amma illarsa kuma jahili.
Salamu alaikum.
Gaskiya ba zan ma sallama.
Salamu alaikum.
Dan ba yanda za a yi kana yi wa sahabban manzon Allah kallon munafukai, ka zo kai mun sallama, ni ka ne mun kallon mutumin kirki. Ba.
To me yasa ka ɗauko ni tunda ka san ni kahiri ne zindiki kamar yadda ka faɗa yanzu?
Eh, babu yanda za a yi kafirta sahabban manzon Allah, ni ka yabe ni, sa'annan kuma wai in zo wai in wai a'a, ni gaskiya ba a haka da ni.
Ka ce min kahiri, ka ce min zindiki, ka ce min jahili. Kai Kai zaka zaka shaida har gaban Allah, tsaya mana.
Mutunci na bai kai mutuncin Sayyidina Abubakar ba gaskiya. Mutunci na bai kai mutuncin Sayyidina Umar ba gaskiya.
Zaka shaida har gaban Allah ka taɓa jin na zagi
Eh, babu yanda za a yi kana kafirta sahabbai. Eh, sannan za ka zo wai kai mun wani murya salama alaikum.
To ai ba yanda za a yi ka riƙa mutum ɗina ba ka hana ni yin magana.
A ni gaskiya ba, kawai kana ji ka dai yi magana ka ne ka sauka. Amma ni yanzu kenan idan na yadda da abin da kake min na sallama ma, kana zagin sahabbai, kana kafirta sahabbai, kenan ni na yadda ni mutumin kirki ne, sahabban su mutanen banza ne kenan.
A'a, ni kuma sai na yi sallama idan ba za ka
A'a, ba a haka da ni ne. Kaji ba ka soki Sayyidina Umar ka yabe ni, ka tabbatar min da musulunci, ka kore wasu Sayyidina Abubakar, sannan kuma ni in ɗauke ka a mutumin kirki. Abu zai yiwu ba. Kawai dai ka gama surutun ka dai ka sauka. Ya ma sauka, gashi kuma tantirin jahili. Wai me yasa wai shehunan ku da Allah ba su hawa in na zo ne? Ya kamata ku ringa turo min masu ƙwari su Zakzaky. Wannan tantirin jahilin da ko larabci bai iya ba, ya tara kattai yana batar da su. Da shi zai zo nan, wala a gaban ka zan ringa buga shi da dalili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wani larabcin Zakzaky, wai ana musabun bida'in. A wani menene ana musabun bi waje in fi ra'asi. Haka yaje Wani ƙasar Larabawa yayi, wai larabci kenan.
Malam Alkanawi. Malam Alkanawi.
Na'am, ya gida, ya ibada na can sama?
Alhamdulillah, da fatan kuna lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Kuma Allah ya saka muku.
Amin ya Allah. Da na dan tsaya dai, sai kuma na tsaya na saurare akan me ake magana.
Na'am.
Sai na fahimci cewa magana ce ake yi ta fahimta. Magana ake ta hujja.
Gaskiya ne.
Da dai zan wuce, sai kuma na ji ka faɗi wani abu wanda sai ya sa na tsaya nake so in ɗan yi wata tunatarwa.
Wani abu kaji na faɗi farko kenan kafin kai tunatarwar?
Yau a ɗan ƙaramin sani na, a ɗan ƙaramin ilimi na, kana ji na?
Na'am, ina jin ka.
Akwai wani da na ji ka ce ya shigo, wani sunan shi something Maharazu.
Eh.
Sai na ji ka ce sunan 'yan bidi'a ne.
Eh.
Ko haka ka ce ko?
Eh, haka na ce.
Gaskiya ne, amma a fahimta ta, ka san akwai wanda yakan taso a cikin 'yan bidi'a.
A ba matsala kakkafa wannan. Ni amma ka san abin da ni na wannan, ni gani ne duk abin da aka faɗi kai yanzu ka kasa samun abin da za a yi magana sai sunan wani bashi, shikenan Na janye wannan.
Yawwa, akwai A'a. Ka yi haƙuri.
A to ina ganin ni ba suna ne ni wannan ba, ai yanda ake cewa wai al-asma'u la tu'allal, al-asma'u la tu'allal.
Gaskiya ne.
Idan haka kaga wannan ba wani matsala bace da za a ce ana kace ni ce. Yanzu irin su Kasumini, irin su Jilani, irin su kaza kaza, ai zaka ga duk yan ɗariƙu ne suke sawa yawanci.
Gaskiya ne. To ba Gaskiya ne wannan.
Eh, shi yasa dan haka an samu wani kuma daga cikin afrad ya fita, ba shi ke nuna wannan ba. Kuma za ta iya yiwa shi ba ɗan bida'a ba ne.
Gaskiya ne.
Ka fahimta?
Yawwa, To abin da nake so in kai ga kenan.
Eh, za ta iya yiwa shi ba a nawa ne da yawa.
Tunda haifarsa aka yi kuma sa masa sunan aka yi, shi ba shi ya raɗa wa kansa ba.
Gaskiya ne, na san da wannan.
Ya iya tasowa a wajen 'yan biɗa, shi kuma daga baya Ubangiji ya tsame shi ya zama ahli sunna.
Amma kai ɗin ɗan me? To amma kai ɗin ɗan me?
Ni ahli sunna ne.
A to alhamdulillah, to yanzu ka tsaya kuma ana tattauna kan suna, kaka ba yan bid'a ƙofa mana.
A ina, ai ba mu ba biɗa ai. Allah ya mana tsari da ita.
Eh to kaga zancen wani suna, wai wani ko sunansa kaza, wannan ai ba topic ba ne. Eh, za ta iya yiwa shi ɗin ahli sunna ne.
Gaskiya ne. To muna mai fatan Allah sa ahli sunnan ne shi. Muna kuma fatan duk wanda yake biɗa Allah ya sa ya gane gaskiya ya dawo sunna.
Amin, Allah ya sa. Amin, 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 Allah ya sa, Allah ya sa. Wallahi na ji daɗi da bayanan.
Amin ya Allah, amin.
Na'am.
Ana ta ƙoƙari, Allah ya taimaka.
Amin, amin, jazakumullahu khair. Ga wani ɗan Qatar. To ɗan Qatar, muna jin ka.
A ni na kira ka ne in gaya ma wallahi nishaɗi kake bani.
Nishaɗi nake baka?
Wallahi saboda gaba ɗaya abin da kake ka toɓara ta yi yawa.
Yawwa, kai wallahi na ji daɗi, kai baƙuna ne, tsayin girmama ka. Haka nake so Jama'a kana ji?
A'a, ban gane ka girmama.
A'a, na girmama ka. Ai manzo Allah ya faɗi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Na sa ka a babban gida.
Ni ɗan comedy kai ɗan comedy ne.
Amma da Allah ɗan lissafo Ba matsala, amma da Allah cikin ka tobarar da ne ɗan gaya min ɗaya, saboda su ma jama'a za ta iya yiwa kai ne ka hango, kai ne kake da ido, amma wani ba shi da ido.
Kai ɗan
Ɗan fara.
Ka tobarar da kake yi suna da yawa, Alkanawi.
Eh, ɗan fara lissafo, wato ƙwaya ɗaya, gaya min ɗaya. Eh, ƙwaya ɗaya nake so, ina jin ka.
A'a. Ai ni ba zan in na gaya ma za mu yi ta wani musu da kai ne.
Kaga ɗan Qatar, kaga bai kamata kai mana haka ba ɗan Qatar.
Saboda kai
In kai mana haka ai ba kai mana adalci ba. Mutane 78 a gaban su ka zo ka ce ana ka toɓara, kuma mun ritsa ka ka faɗi ka toɓarar ka kasa, ai bai kamata ba. Kar ka tozartar da kanka mana. Haba ɗan
Gane kai ai kai ka tobarar taka ta yi yawa, Alkanawi.
Faɗi guda ɗaya. Guda ɗaya aka nema ka kawo.
Ni dai kawai dai abun da na bari na baka a comedy ne.
A to kun ga gaskiya bai kamata ba gaskiya. To in kai haka gaskiya bai Allah nan ba kai mana adalci ba wallahi.
Wallahi wannan babban adalci ne yasa na ce ka tsaya ka gyara abubuwan da kake yi. Akwai ka tobara a tattare da
Allah ba kai mana adalci ba da Allah.
Ɗan liman, ɗan liman.
Gaskiya malam ya tsaya ya baka hujjoji tunda ya ce dai ya ce wannan kake ta yi akwai gyare-gyare a cikin al'amuranka, to ya tsaya ya baka hujjoji ko ba haka ba, ko ya maka gyara a cikin abin da kake yi.
Ya fi guda nawa. Da ya kasa ma da uwa
Shine mana. Wannan shine aikin hankali.
Tunda yana katobara, to ƙara tunda ka hau yanzu sai ka gyara
Ga ya
A ya gudu ne?
masa katobarar da yake yi.
Wallahi ya gudu. Dan biɗa ne.
Ai sai ya tsaya sai a tambaye miye ka tubara, sai ya kawo gaye gaye. Shine adalci malam.
Dan biɗa ne.
Allah ya shirye shi.
Ga wani Hassan Imam. Eh, Hassan Imam, tsaya mu sa ka tayu ɗan ɗariƙa ne kai, tsaya mu girmama ka mu sa ka a babban gida. Hassan Imam. Tayu ɗan ɗariƙa ne kai. Dama muna Wa alaikum salam Hassan Imam, barka dai.
Assalamu alaikum. Amma ban ji daɗi da ka ce mun ɗan ɗariƙa ba, me ya haɗa ni da ita ne?
A'a, ca ne ina jin na jin ɗan ɗariƙa.
Ok, ok, tunani kake yi. Ai abin ne ma na ji ya mun wani bambara kai akan wallahi.
To kai ahli sunna ne?
Alhamdulillah, ina alfahari da haka ko ina ba ni da kokonto akan haka.
To alhamdulillah. Allah ya dace da
To amin amin. Kawai dai na bugo ne kawai na ƙarfafa maka
To Allah ya saka da alkhairi Malam Hassan Imam, kana da matsalar ne.
Allah ya sa.
Yana da matsalar network, yana yawa. Ga wani Zakiru Abdullahi, wannan ɗan tawagar Shehu Ibrahim ne. Daman mun kawo batun Shehu Ibrahim ana ganin Allah
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam. Wallahi ga Zakiru zai tabbatar mana abin da Shehu ya faɗi, ana ganin Allah ƙuru-ƙuru.
Alkarmawi barka da wuni.
Wallahi ga Zakiru jama'a.
Alkarmawi barka da wuni.
A'a, Alkarmawi sunan wani shahararren mai biɗa ne a Kano. Ni Alkanawi nake ba Alkarmawi ba. Kanka Shi ne wanda ya karyata manzon Allah.
Alkanawi, Alkanawi kai.
Shi ne wanda ya ci mutuncin manzon Allah, shi wannan Alkarmawi.
Subhanallahi
Wallahi shi ne.
To Allah mana Allah mana tsakani da shi.
Yawwa, wannan wani shehun ɗariƙa ne. Ni suna na Alkano.
An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau Zakiru, Allah ya sa dai zakirin sunna ne ba zakirin bida'a ba.
A ba zakiran biɗa ba ne, wannan zakiran sunna ne.
A kana yin zikiran manzon Allah kenan kake so ka ce?
Zikirai muna kwatanta bakin ƙoƙari ga wanda Allah ya ba mu ikon yi.
Amma tsaya, kai ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne?
Ni ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne na sawa a cikin salatin ma'aiki ba.
Sannan kuma Zakiru zaka ce kana yin zikirin manzon Allah? Ka ji tsoron Allah Zakiru. Ka ji tsoron Allah Zakiru, kuma zaka ce kana zikirin manzon Allah, to gaya min zikirin manzon Allah to na safe, tunda dai kana yi. Gaya mana kowa ya ji.
Kamar guda ɗaya ma ya isa aiko.
A'a, ba guda ɗaya ba, kawai kai mana bayani, ai ba sai ka karanto duka ba, ka ce manzon Allah da safe yakan yi kaza, yakan yi kaza, yakan yi kaza ai.
Na farko dai manzon Allah yana hailala.
A cikin zikirin safen?
Yana daga cikin zikirinsa da istighfari.
Eh, hailala ƙwaya nawa manzon Allah yake yi to da safen?
To wannan kuma ba za mu yi kintace ba mu ce yana kaza, kawai yana yi dai. Ba za mu yi adadi ba mu ce yana yin kamar adadi zuwa kaza zuwa kaza ba, ba zan ƙa'ide ma ba.
Ok, to sai mai manzon Allah kuma yake yi da safen bayan hailala?
Manzon Allah yana tara al'ummarsa ya gaya musu Allah.
A'a, zikiri na tambaye ka, zikirin safe.
Shi ma yana daga cikin zikiri yayi.
Zikirin safe fa nace ma, zikirin safe. To kalmomin da yake faɗa na ambatan Allah da safe.
Na ambatan
Allah da safe. Ka ce yana
Alaikum salam.
Sai me kuma yake bayan la ilaha illallah?
Barka da zuwa. Alkanawi, zan sake dawowa.
A'a Zakiru, dan girman Allah kakka gudu, dan Allah kakka gudu Zakiru.
To ina jin ka. Barka da zuwa.
Zakiru, sai mai manzon Allah din yake yi bayan wannan la ilaha illallah da kace?
Ya yau ɗin? Aikinka na ba da aikinka zuwa na gama kayan abokinka ma. Alkanawi, ba zan gudu ba, ina sauraron ka, na ɗan yi baƙo ne, ba zan yanke ba.
Ba matsala, kai muke sauraro, ai ka ne mana bayanin zikiran manzon Allah ne na safe. Ka ce yakan yi la ilaha illallah, mun ji. Amma ka ce ba za a tantance ko a iyakance a ce kafa kaza ba, sai me kuma bayan la ilaha illallah yake yi?
Baicin la ilaha illallah yana istighfari.
Shi kuma kafa nawa yake yi? Ko shi ma
ba za mu ka'ide ba mu ce yana yin kaza.
To bayan wannan kuma sai me Zakiru?
Bayan wannan yana zuwa kamar da safe in an fito ƙofar gida ana tara al'umma a ji kowanne, a ji wannan me buƙatarsa, inda hali a biya masa, kamar irin su kaga kayan
Alkanawi. Wannan fa duk yana cikin zikiran safe na manzon Allah. Dan ɗariƙar Tijjaniya ne yake bayani. Duk yana cikin zikiran safe na manzon Allah. Dan ɗariƙar Tijjaniya ne yake bayani. Zakiru ke. Muna jin ka Zakiru.
Ai baka iya sunan ba.
Zakiru Abdullahi.
Yawwa, za ka ga ai za ka ji
Zakiru bawan Allah.
Gaskiya ne.
Muna jin ka, sai me kuma yake yi Zakiru?
Mu ai na gaya ma kamar guda biyu ai ya isa.
A'a, gaskiya sun yi kaɗan. A matsayinka da na masoyin manzan Allah, mabiyin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ko zikirin ɗariƙar Tijjaniya na ce ka faɗi, ai ba ka faɗi guda biyu ba kai shiru.
A'a, yanzu ai ba wai maganar Tijjaniya ke ba.
Zakiru, yanzu iyaka bi ka san manzan Allah yana yi kai?
A'a, ai biyu na ce zan faɗa ba kuma ya
iya biyu ka sani, eh, idan ka sani
ba maganar Tijjaniya ba muke yi.
Zakiru.
Muna maganar ma'aiki ce wannan. A cire Tijjaniya, wacce Tijjaniya daban. Ina jin ka.
Ok, ita Tijjaniya ba lamarin ma'aiki ba ne, to ai gwara ma da ka gaya mana haka, inda tuntun haka ma kuka ce mana, kana ji.
Lamarin ma'aiki ce, amma yanzu Ma'aiki ne sama da Tijjaniya.
Wallahi Zakiru, inda tuntun abin da kuka ce mana kun wutar da mu.
Zakirin Tijjani na.
Ma'aiki ne sama da Tijjaniya.
Eh, wallahi ai da kun ce mana ba lamarin manzon Allah ba ne, wala da ba ruwanmu da ku.
Eh, wannan lamarin manzon Allah ne, ba lamarin Tijjaniya ba ne. Tijjaniya tana ƙasa da manzon Allah ne.
To muna jin ka. Iyaka zikiri bi ka san manzon Allah yana yi, Zakiru?
A'a, iyaka dai shi kawai na faɗa ma, shi zan iya faɗa ma, ba sai na ƙara yin gaba ba. Ai zikiran manzon Allah iya wanda ka sani, iya gud menene ake cewa.
To kai iya wannan kai ka sani kai?
A'a, ba su kaɗai na sani ba, su ne niyyar in faɗa ma kawai guda biyun nan.
Gaskiya Zakiru, iyaka su ka sani. Amma Zakiru, gaskiya shehunan nan sun zalunce ka wallahi. Allah, su Shehu Tijjani sun haɗu wallahi, sun zalunce ka, ba su yi ma adalci ba.
Kamar ya su Shehu me ne suka ha'ince ni game da shi?
Wallahi Allah ba su yi ma adalci ba, Zakiru, wallahi su raba ka da na manzan Allah su haɗa ka da nasu.
A'a, ni ba su raba ni da manzon Allah ba.
Tsaya ka ji to na gaya ma na manzan Allah ɗin, tunda dai baka sani baka sani ba baka sani ba. Ka ce manzan Allah ya la ilaha illallah babu adadi ko a cikin zikirin safe.
Ba wai ban sani ba. Ina jin ka. Na?
Wai ba za a iyakance ba. Da Allah, a wani littafi kaga wannan, Zakiru?
Hello, ina jin ka.
Eh, a cikin wani littafi kaga wannan?
A'a. Ai ba sai an tafi ga littafi ba.
Kitabun ra'asi ne?
Yanzu abin bari in tambaye ka, ina da tambaya guda
A kaka tambaye ni, kitabun ra'asi ne, dan ina so ne mu ci gaba, ba ma so.
A'a.
A cikin wani littafi ne?
In kana so mu ci gaba, in kana so mu ci gaba, kana ji na?
Da Allah kana ji? Ni yanzu ai ba zan ci gaba da magana da kai ba sai na koya ma zikiran manzon Allah.
Kana so kana To ina jin ka.
Shine abin da zan iya ma, yawwa.
Koya mun. Ina jin ka.
Kaga manzo Allah sallama yakan yi ayatul kursi.
Koya mun. Na farko ɗaya kenan.
Yakan yi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Akwai hadisi na Ubay bin Ka'ab.
Sallallahu
Haka yakan yi suratul ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu samad, kafa uku. Yakan yi suratul falaq kafa uku, qul a'udhu bi rabbil falaq. Suratul nas kafa uku, qul a'udhu bi rabbin nasi. Manzo Allah ya ce man qala ha salasan, duk wanda ya faɗi wannan so uku, ya ce kafatuhu min kulli shay'in, ya isan masa kowane abu, inji Annabi Muhammadu. Amma kaga baka sani ba. Kaga bi kenan. Sannan manzon Allah yakan yi asbahana wa asbahal mulku lillah har zuwa ƙarshe. Sannan manzo Allah yakan yi Allahumma bika asbahana wa bika amsayna wa bika nahaya wa bika namutu wa ilaykan nushur. Duk baka sani ba, Shehu Tijani ya hayance ka, ya kama wani tsari, ka bar na manzo Allah ka tafi nasa. Da na Tijaniya na tambaye ka, da tuni ka fara zubowa. Ka ce mukan yi salatul fati kafa 50, ka ce mukan yi jawharatul kamali kafa 10 kaza, mukan yi kadda, duk ka lissafo. Amma na manzan Allah ka kasa lissafowa, Zakiru. Akwai kuma sayyidul istighfar da manzan Allah yake yi shi ma da safe, ce duk wanda ya da safe kafin yamma in ya mutu yana mai yaƙini ɗan aljanna ne. Haka in yayi da yamma yana mai yaƙini kafin ya wayi gari ya mutu ɗan aljanna ne. Haka manzan Allah ya ce. Shine Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Akwai subhanallah wa bihamdi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Haka akwai Allahumma inni asbahatu ushihiduka wa ushidu hamalata arshika wa mala'ikataka wa jami'a khalqika bi annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Duk baka iya ba, Zakiru.
Kuma ka sa wa kanka sunanka Zakiru, amma zakirin bida'a. Wa'annan 'yan kaɗan kenan Zakiru. Zikiran manzo Allah da ka kasa kawowa 'yan kaɗan ne. Kaga wannan bai kamata ba. An turo ma manzan Allah amma ka bi tsarin wani, Zakiru. Kuma ka sa wa kanka Zakiru. Manzan Allah aka turo ma. Ka ban na manzan Allah ka kama na wani, kuma ka sa kanka sunan ka Zakiru. Kaga ai bai kamata ba. Zakiru amma bai iya zikirin manzan Allah ba. Har kana cewa wai kai ɗan Tijjaniya ne cikakke ma. Cikakke gaskiya ne. To Zakiru, je ka kwanta. Eh Zakiru, in ka iya wannan ka dawo sai in ƙara ɗora ma wani. Eh Zakiru, je ka kai bacci in ka iya wannan. In ka iya wannan ka dawo Zakiru, sai in ƙara biya ma wani. Haka fa suke fa, haka suke. Innan shehunan sun halakar da al'umma wallahi. Wallahi sun halakar da al'umma wallahi. Kaji dai musulmi amma ya iya wani tsari bai iya tsarin manzan Allah ba, musulmi wanda yake cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, musulmi amma ya saki manzan Allah ya kama wani. Musulmi ba. Innan mutanen sun halakar da al'umman manzan Allah wallahi, wallahi sun halakar da al'umma. Wa'yansu shehunan ma ba su san yaya manzan Allah yake yin zikirin safan ba wallahi, wa'yansu shehunan ma ba su sani ba. Tsarin Shehu Tijjani suka sani, shi suke bi. Haka bai kamata ba. Ku ɓata addini muna zaune, bai kamata ba, ba zai yiwu ba. To lalle a tashi a ta faɗakar da al'umma, a ta gaya wa al'umma, wallahi ba zai yiwu ba. Ku halakar da su, ku kawo musu wani tsari, ku raba su da manzo Allah, ku haɗa su da wa'yansu ƙattai, ku haɗa su da wa'yansu ƙattai, mu zuba muku ido, ba zai yiwu ba wallahi.
Woodi ndono ni deke ge alfage ka, ge alfage ka kalle to don Fadul Malik ka ge alfage ya.
Wannan da a ce amini na yana nan, da na haɗa ka da shi baban gida.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da
Assalamu alaikum malam. Malam Umar ne yake magana, muna ji Malam Umar.
Baban Okashatu ne.
Baban Okashatu, ya gida, ya wajen?
Da malam ai ya riga ya baka ansa, ai daga ƙarshe ya baka ansa kuma bai ƙarasa maganar ba sai ka ƙarasa masa. Tunda a lokacin nan da ya fara kace ya kawo zikiran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake na safe, ya fara faɗa irin bankaurar da suka saba yi, to kuma kusan ƙarshe sai ya ce to ai Tijjaniya ba irin, to kuma sai ya yi burki nan sai ya yi burki, sai ka ƙarasa masa kace oke, riƙa Tijjaniya ba irin karantarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bace ko? To a nan sai ka ƙarasa. To ai malam ya riga ya baka ansa, ai tuntuni ya riga ya baka ansa. Eh, ai zai faɗi maganar, to sai ya gane cewa eh ruwa ya ci shi, to kuma sai ya shiru, sai ka ƙarasa masa maganar. Gaskiya Allah musta'an, gaskiya wannan mutumin ya dirmiyar da mutane. Abin da za a ce sai dai Allah subhanahu wata'ala ya shiryar waɗanda suke kan bata, bakin dai addu'ar insha Allah. Amma wannan mutumin gaskiya ya cutar da al'umma, ya cutar da al'umma musulmai gaba ɗaya. Allah dai subhanahu wata'ala ya mana maganin su insha Allah. Allah kuma ya samu gane.
Amin. Wallahi mutum musulmi amma bai iya tsarin manzo Allah ba, ya iya tsarin wani ƙatti, ya iya tsarin wani ƙato, ya iya tsarin wani ƙato.
Wallahi da haka shehunin sa madadin su nuna musu Allah da Annabi, sai kawai a dinga faɗa musu abin da shehunin su suka koyar. Aikin su fa kenan.
Da abin da shahunan su abu da shahunan su suke duk shine abin da yake gaban su.
Ya dai kaji.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum.
Malam, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Faruk, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Wato Lafiya kalau, mun gode ma Allah. Wato wannan abin da kake yi, a kusan in ce da har za mu ce an yi latti, amma alhamdulillahi yanzu Allah ya kawo mutane da yawa ga waɗannan platforms da muke da su da yawa da za mu faɗakar da mutum yadda idan ya tashi a ranar kiyama ba hujja ba ne ya ce bai sani ba, saboda already an karantar da kai, an gaya maka, an faɗakar, an yi duk abin da ake so a yi don ka fahimta. Amma son zuciya na ɗan adam ya sa a zauna a gane cewa menene ya kamata a yi, menene ya kamata kada a yi. So malam, kawai abin da zan ce, Allah saka alheri, kuma Allah ya ba da lada akan wannan aiki.
Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi, Malam Faruk. Mun gode. Mun gode, Malam Faruk. Wallahi mutanen nan akwai Aga lokacin sallah ya kusa. Mun tsammani in sallah.